To, ga wata tambaya, malam, maybe wannan tambaya za ta ƙara mai da mu zuwa ga shirinmu da wasu ƙarin wasu tambayoyi da muke kai, shine idan dukkanmu a Najeriya muka yi tunani kamar na malam, za mu yi zaman ƙauna da juna a Najeriya da Kirista da Musulmai. Allah ya ƙara basira, amin. Polycarp Gukof sunan shi kenan.
To.
Eh, shi ba musulmi ba ne shi.
Yana kallon program.
Eh, to da yake akwai su da yawa da suke bibiyar wani shiri mai albarka.
To Allah ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
So Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani: wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mafi kusan mutane zuwa ga musulmai su ne wanda suke cewa su nasara ne.
Kiristoci kenan.
Kirista.
Na'am.
Domin suna da qissis, ne irin reverend reverend, ruhban su ne monks ɗinsu, sannan kuma wa annahum la yastakbirun, ba su da girman kai. To wayannan abubuwa ya sa zama da tsakanin musulmi da kirista akwai fahimta. Shi yasa ake son mu'amala zama lafiya da su. Kowa kuma ya riƙe addinin shi, lakum dinukum waliya din. Kuma kowa na da nashi sharuɗai na addini. Sannan kuma in mun duba a halaye ma akhlaq, na maganan sadaka, na maganan wato kiyaye maƙwabtaka da abubuwa da in ka duba su ma duk suna da shi.
Suna da shi.
Ko cikin Bible da za su bi matansu, da za su bi abin da ke Bible, to ba za ka iya bambanta ta ba wurin rufe kanta, wurin rashin sa kaya da ke nuna tsiraici, wurin rashin ɗaukaka sauti ma tana magana da namiji da sauransu. Duk yana nan cikin Bible, wanda yake ba wani bambanci. In mutum ya ga irin nuns ɗin nan da suke cikin monastery da hijabinsu da komai, in ba don kawai kalan shakalin ba, za ka ce a wannan musulma ne. Saboda haka ya lokaci ne yanzu dai mu zama muna taimakawa juna, mu zauna lafiya hadi a ƙasar nan da yake baya da za a yi, dole sai an zauna tare.
Sai an zauna tare.